Bincike da aka yi a Zululand University, South Africa, akan daddawa dangane da magance matsala ta ciwon siga, suka ce ba za ka taɓa kamuwa da shi ba. Bincike ne da suka yi shi akan ɓera, inda suka gwada shi, suka ba shi ciwo na ciwon diabetes, yadda suka auna daga baya aka ba shi daddawa, ana ba shi daddawa daga nan aka ga ya warke, shi kenan. Daga nan aka ce sun tabbatar daddawa tana maganin ciwon siga kuma ba za ka taɓa kamuwa da shi ba, amma ka kamu za ka warke. Makamancin irin wannan binciken a Nangui Abrogoua University da ke Ivory Coast, Cote d'Ivoire kenan, su ma suka ce sun tabbatar cewa daddawa ba za ka taɓa kamuwa da ciwon siga diabetes ba matuƙar kana shan ta. Irin wannan bincike aka yi a Jami'ar Ibadan da ke Najeriya. Bayan ita ma an yi bincike akan AP Babalola University, ita ma ta Najeriya, akan tasirin magance ciwon diabetic da ke cikin daddawa. ‘Yan uwa, kun san mene ce daddawa kuwa? Ku biyo ni ku sharing ku yaɗa musu. Zan gaya muku, daddawa ita ce wani sinadari da ake miya da shi da aka samo shi daga wani 'ya'yan ɗorawa kamar yadda kuka. Daddawa tana maganin wani abu da ake cewa anemia, ma'ana ciwon sikila. Kai, bayan wannan tana magani wanke hanyoyin jini, don ku sun ce daddawa tana da amino acid saboda fermentation da aka yi mata, ma'ana narka ta da aka yi, aka kirɓa ta kenan. Tana da peptide acid wanda zai maganin hawan jini. Ga sinadarin alkaloid, ga tannin, ga flavonoid, ga saponin da a cikin daddawa. Yan uwa, ina jin wannan shine dalilin da yasa iyayenmu na da sun fi mu lafiya, saboda su sha miyar daddawa, su sha miyar. Dan haka in dai kana son zama lafiya, gargajiyar nan dai ita zaka zauna ka sha miyar daddawa, ka sha miyar kuka, ka sha miyar tafasa. Menene shawarar ku akan watsar da abincin gargajiya da rikan da zamani masu cike da chemical da yawa? Mu haɗa comment kuma ku sharing, ku ba da shawara.